Na tsaya na dinga rubutu da ajami, sai da na doshi tafsirin Alƙur'ani da nake so Allah taimake ni in kammala. Da aka zo wannan gabas, sai na ɗebo juzu'i biyu daga Tabara zuwa Nasi, amma na haɗo da Fatiha, na yi da Hausa da rubutun ajami. Na ce to kowa ya sani, malaman Musulunci su ne masu ilimi, in ji Allah. Faɗar Allah kuma ita ce tabbatacciyar faɗa. Da ce mutanen nan da aka ce su ba a yarda da sun yi karatu ba, to ni a guri na malama na ne, nema a cikinsu nake a matsayin almajirinsu. Tsakanina da su addu'a alheri. Ba ni da ra'ayin 'yan tsalle-tsalle, ba zan zagi malami na ba. Ba ni da ra'ayin 'yan Shi'a, ba zan zagi malami na ba. Ya jama'a, ba ni da ra'ayin 'yan ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya, ba zan cewa malami na Allah ba. Ba ni da ra'ayin Shi'a, ba zan ce Alƙur'ani akwai kokwanto a ciki ba. Kun ji matsayata? Wace ce taku? ‘Yan uwanmu da suka zo suke ce su ma musulmi ne, fatan alheri za mu musu ko mu kore su? Wallahi mai wa'azin da za mu jawo hankalin 'yan uwanmu mu ce wa billahi lazi la ilaha illa huwa, babu littafin da ya kai Alkur'ani. Zanzancen Ubangijinmu ne Allah, kuma Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Duk talikai kaf ba wanda za a auna da Allah. Dukkan talikan da kaf babu mu. Wallahi tallahi Allah ne yayi kowa, Allah ne yayi komai. Yan ɗariƙa, ya kuke cewa shehunanku Allah? Wallahi tallahi ƙarya ce kuma kafirci ne, a tuba. In ka ce ka dugun zama ka ji haushi, Alhaji Sani ya ce ka tuba, to ni fata na na alheri ne. Wallahi tallahi son ka nake. Wasu gani sai wai na faɗa da yan ɗariƙa akan me? Ina ruwana da su? Ni so nake su gyaru. In dai mugunta ce da ƙin musulunci ya kai kaman wani gajeren gwamna da ya ce kar a yi sallah a gidansa a Filato. Wallahi ran da ya zo ya rushe gunki a kusa da kasuwar da, sai da na ce gaskiya ka yi abu mai kyau, na faɗa. Ashe ba da shi nake faɗa ba, da laifi nake faɗa, ba ruwana da shi. Wallahi wanda ya yi abin kirki sai na ce yayi, iya wanda na sani, iya wanda Allah ya bani dama na faɗa. Ana gaya wa mutane ku daina zage-zage, suna ta zage-zage. Wallahi da aka zo aka gabatar da wannan tafsirin, abin da na yi, yara na ce to a je a buga mu samu buga. Da suka buga, na ce nawa aka kashe? Suka ce miliyan 2. Na ce to mu je gurin gabatarwa mu ba da shi kyauta fi sabilillah, amma sai kun je gurin jagororin ku su Malam Bala su abin nan su yi tsarin yanda za mu yi, dan ba a hannun ku filin yake ba. Da suka je sai Malam Bala, Malam Nasu suka ce eh, mun yadda za a yi, ai ba haka muke so ya tsaya na miliyan 2 ba, inda ta tamu ne kowa zai samu. To tunda ba mu da ƙarfin bugawa, mu gabatar da shi. Maga Allah da yawa suna gabatarwa. Ina zaune sai na ji wani yana ce na sai na miliyan 5, wani ya ce na sai na miliyan 7.5, wani ya ce zan buga 1000. Wallahi ba dan harka ce ta kuɗi ba, ranar sai na yi hawaye, amma da yake ta kuɗi ne ban yi ba. Na dawo gida na ji an ce an samu kuɗi ya kai sama da miliyan 40. Zai ce to ‘yan uwana, na ce namu ya samu. Na zo na ce to ai ta ba wane ku bashi kaza, wane ku bashi kaza, wane ku bashi kaza. Cikin wanda na ba akwai yaron da ya ji taron yaranmu da suka bar mu suka yi taron su a Bauchi, sai ga wani daga cikin 'yan agajinsu, Allah ya sa ilimin tauhidi ya ratsa ransa, ya san Allah, gyatumarsa ta san Allah. Yana tuka keken nufe, sai wata mai kuɗi ta manta da kuɗi tsugugu a jaka, Ya duba ya kai, ce to ni ina da na gaba. Sai wajen gyatumarsa. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'aban tayyibal a'raq. Uwa wata irin makaranta ce ta musamman. Ya kai uban ya, ya kai mai goya marainiya, ya kai ɗana uwa mace, in za a adatta in kai tattalin ɗiya ta mata da imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana, a adatta sha'aban, karka dinga kallanta ita ɗaya, yankin ƙasa karaya. Wace iri? Tayyibal arak, mai tsarkin asali, dan da bakin wannan uwar ba za a yi zina ba, da bakin wannan uwar ba za a yi sata ba, da bakin wannan uwar ba za a yi rashin kunya ba. Da ya kai wa uwa sai ta ce kakka taba ko kwabo, na san ba mu da ko kwabo, amma kakka taba, je ka gurin da za a yi cikiya ko a samu mai shi. Da ya je cikiya sai Allah ya musu kyakkyawan gamo, ga mai cikiyar kudinta, ga mai neman wanda ya yar. Sai suka haɗa guri ɗaya. Ita ce kudinta mai yawa, aka ce nawa ne? Ta ce wallahi bata san iya yawansa ba, amma ta san akwai daloli, akwai watakila riyalai, dirhami kaza. Ta ce wannan dai za ta iya faɗa, amma nawa ne? Ta ce wallahi bata sani ba. Aka buɗe jaka ko suna, ta ce wallahi su ne. Sai ce to ga kayanki. Ta kama ta duntsu wani kuɗi, ta ce to kai ma gashi. Ya ce a ni dan Allah na miki ba na san ko kwabo. An yi an faɗa mun ji. To da aka sai na ɗauki 200,000 a cikin kuɗin da aka tara man, sai na ce a je a ba yaron nan, nuna kawai godiya ga Allah. Na ce ina yi wa daraktansu na 'yan agajin, Allah ya ma albarka. Na ce shi ma ga 50,000 ku bashi. Sun yi abin kirki ko ba su yi ba? Tare da mu suke tafiya. To da annabi ya ce man la yashkurun nasa la yashkurun laha, wanda mutane za su yi abu mai kyau bai gode musu ba, bai gode wa Allah ba. Ai mu muna gode Allah. Abin da suka yi mai kyau ne ko mara kyau? To wallahi mun gode. Allah saka muku da alheri. Wannan yaro Allah saka maka da alheri. Allah ya saka wa gyatumarka da alheri. Wannan abin da suka yi mai kyau ne ko akwai mutum wanda ya sai ce ba kyau? To akwai wani yaro ne na tsaman na 'yan ɗariƙa ne. To kai ma ga wa'azi, karka ce za ka ɓata wannan abin da suka yi mai kyau ne. Kai ma Allah ya sa dole sai da kace yana da kyau, kace ka yadda gaskiya ne yaron ya tsinta, to mun gode. Kace ka yadda matar da aka ce kudinta ya ɓata lalle ya ɓata, mun gode Allah. Kace ka yadda ya bata kuɗin, muka ce mun gode Allah. Kace ka yadda ta bashi wani kuɗin ya ƙi karɓa, da kansa ba zai suka ne, amma fa ya ce duk wannan ya yadda da wannan. To ai mun ci kadiminka, ko ba haka ba? To me kake shakka? Sai wani wa'azi lalle da ɗaci, amma a ciki akwai gaskiya. Sai ce ku da kuka mai da wannan abin hanyar da za ku tallata, ya ce to shi yana tuhumarsu, wai in ji shi sun saba damfara, in ji shi. To kai tun da ka faɗi mai kyau, ina ruwanka da damfara su? Wannan gurin da kyau ko ba kyau? To mu faɗi mai kyan ko kuma mara kyan? To damfarar da kace suna yi baka da shaida watakila. Jama'a, dan Allah mutum ya yi abu mai kyau, to da Allah ka a ce za a bata. Watakila da yake ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, abin da ya bata man rai, an ce matar ta ce ta bar ɗariƙa. To in ta bar ɗariƙa, ai kai ma ya kamata ka bar ɗariƙa. Dan wa billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya saukar da aya cikin farkon sura, suratul ikhlasi, ya umarci manzon Allah as-sadiqul masduq ya gaya wa dukkan duniya, Qul huwallahu ahad.
هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allah ne ya aiko as-sadiqul masduqu, manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mai gaskiya abin gaskata, ce kul, ka gaya wa duniya duka ma'ana, huwallahu ahad, mahalicin kowa da komai, wanda da abin da muka samu mai yawa da kaɗan shi yake bamu. Huwallahu shine Allah, ahadin, shi ɗaya tak. To ina ka samo shehun kama ya zama Allah? Ina ka samo wani littafi ya daidai da Alƙur'ani? To in mun ce ka dawo musulunci, ka yadda Allah ɗaya ne, Alƙur'ani littafin Allah ne, ba abin da ya kama da shi, wane laifi muka maka? Lada muka samu da ikon Allah. Da me idan ta gyara ta ce babu wani Allah sai shi Allah ɗaya wanda ya kwana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zaka kulle wannan ka ce zaka soke su? To kar ka soke su, ka yabi alherin, kai ma ka zo ga alherin, ka gaya wa wanda suke shehuntakar ma, wallahi tallahi cikin ku ba Allah, cikin mu ba Allah, a annabawa ba wani Allah, a mala'iku ba wani Allah, sammai da ƙasai halitta Allah ce. Allahu khaliqu kulli shay.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu Allah khaliqu kulli shay shine mahalicin kowane abu, wa huwa alhali shi Allah ala kulli shay'in wakil, akan kowane abu Allah ne wakili, yana ganin mu a zuci da baki da aiki, a gida da daji, a ko'ina. Saboda haka in an yi gaskiya mu ce gaskiya ce. Wallahi an samu wa'yansu kiristoci da ya zo tsakanin Yalwar Canjan zuwa Garkawa ya yi aikin Allah, wallahi a nan sai da na faɗa, kuma na san kirista ne, ko ban faɗa ba? To don kirista dai sai kan faɗa. Man la yashkurun nasa la yashkurun laha. Wanda mutane za su yi abu bai yaba ba, baya gode wa Allah. To kiristocin mutane ne ko ba mutane ba? Yan bautan magiro mutane ne ko ba mutane ba ne? Ya in sun yi kirki kar mu ce sun yi kirki? To wanda ya yi kirki ya yi kirki. An taɓa samun yaro ɗan kirista da ya zo ya ƙera wata mota a nan jihar Filato. An taɓa samun yaro da ya zo, turawa kansu ma masu zayyana mota, Jamilu, suke bashi manyan kuɗi yana yi daga Sokoto. To sai mu faɗi na Sokoto mu ki faɗar ta Filato. Ai mu ba irin wancan gwamnan ne da baya son gaskiya ba. Wallahi wanda ya gaskiya za mu ce ya yi gaskiya, don gaskiya ta Allah ce. Allah ya sa kowa ya gaskiyar. Jama'a, Soludo can da ya goge mana naira da shugaban Muslim Muslim a fagen gwamnati Tinubu, ni ma ba son kai ba ne. Shugaban masu kira Muslim Muslim a daidai wannan lokacin, Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya Jingir, ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba. To Tinubu ya ba da kuɗi ga gwamnoni, manya-manyan kuɗi. To a cikin na gwamnonin, Soludo ya ɗauka ya sai taraktoci, ya sai motoci, ya ba mutanen jiharsa Soludo. Amma ai ban manta ya cire mana rubutun ajamu ba. Allah ya sa ya tuba, kuma ajamun ba zai ciru ba. Allah ne ya ba mu kuma shine mai kare mana. Ya kuna ganin gaskiya za ku dinga a ce duk wani ana rama wai shi ba da ilimi, waccan ƙarya har ina? Mashayin giya ne mai ilimi? Balawo ne mai ilimi? Yaran musulmi da kuka ɗauka kuka koya musu yaudara, su ma suka shiga suna shan giya da wasunku, wasu daga cikin namu ɗin ba 'yan giya daidai ce. Kara gaya musu a cikinsu ba masu sata kuɗin gwamnati sun yi mai kyau. Wallahi da musulmi da wanda ba musulmi, wanda duk ya sace kuɗin gwamnati sai mun yi masa wa'azi, mun ci Allah ya keɓo bayi. Kuma yarwa da jama'a kuɗi ba naku ba ne, ko nasu ne kuɗin? To da me za ku ringa cinyewa? Yanzu abin da gwamnan Kano yake wa 'yan Kano ba dukiyar Najeriya ba ce? Kanawan ba 'yan Najeriya ba ce? Shi ba gwamna ba ne daga Najeriya? Ya ba su abin da yake nasu, kuɗinsa ne, Da ya bayar ya yi mai kyau ko mara kyau? Da na ga za su yi rigima da Malam Aminu Daurawa, na yi shiru. Da yake yana da jin magana, Malam Daurawa na da jin magana, ba a ce sun daidaita ba? To da su faɗan da su daidaita, wanne muke so? To don me za a dinga ana ganin gaskiya a ƙiyarda da ita? Gwamnoni, ku yi ku yi aiki, amma ba don Alhaji Sani ba, don Allah. Mu ma masu wa'azi mu je mu yi aiki don Allah. Kar wani tura shi wajen wa'azi. Bana mun tura mutum 612, ya fi na bara. Ba gaba dai gaba dai muke ba, wa ya taimake mu? To ko maluma, banda zuwa a ce za a yi gwaninta, ku koyarwa mutane addini dan Allah, banda lashe-lashe a gidan masu kuɗi. Kar ku fitini mutane a ofis ku dinga neman kuɗin kamama. Gashi nan wani ɗan tsalle-tsallen mu sun je sun yi abin kirki, sai da ya ce a tuna tarihi ma suna kaza. To ka bar wannan, ko sun tuba sai Allah ya hana. Allah ka keɓo bayi. Saboda haka Najeriya ƙasa ce mai kyau. Jama'a, gwamnatin Maka ƙarƙashin Malik Salman bin Abdulaziz, wallahi ta sake kawo mana wayansu limamai da da ta ce ta dakatar da su. Satin nan ta dawo da guda uku, biyu a Madina, ɗaya a Maka. Ku je ku bincika. Allah ya ƙara wa Sarki Salman albarka da daraja. Yarima mun yi asakala da shi a wani abu akan corona, kowa ya sani, ni na sani, shi ma ya sani, haka ne. Amma Yarima Muhammad bin Salman wallahi ya yi wa duniyar musulmi wani aiki. Ya ce ƙasashen musulmi a daina yaƙe-yaƙe, ya ce a daina yaƙin Yaman, a daina rigima tsakaninsu da Iran. Ya ce in ana zubar da jinin kafirai na jin daɗi, a daina wannan abin. Da ya yi, ya yi daidai ko bai yi ba? Ne faɗan da na yi, na ce don me za a zo a rufe umara da aikin haji? Ni ma gaskiya na faɗa. To yanzu ba a buɗe ba? Wa ya buɗe mana? Allah ka buɗe mana haramaini. Allah ka ƙara wa Sarki Salman daraja da ɗaukaka. Muhammadu bin Salman da ya hana yaƙi tsakanin ƙasashen musulmi, Allah ya baka albarka. Allah ya raba ƙasashen musulmi da Maka da Madina da rawar banjo. Allah ya hana, Allah karka mai da giya Maka, Allah karka mai da giya Madina, Allah karka mayar da giya Jaziratul Arab. Ba ta da kyau giya, ko ta da kyau? To mai alfarma sarkin musulmi, Allah saka maka da alheri. Ga Ramadana ya doso. Allah ne ya ce mai Ramadana ɗaya ne daga cikin gimshikan musulunci guda biyar: tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji. Akwai azumi ko babu? Sharu Ramadan allazi unzila fihi alquran.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Ba dama a ce za a yi azumin rukunin musulunci, ɗaya daga cikin rukunin musulunci biyar, wallahi ba za a mayar da shi Almuharram ba. Za a mayar da shi Sha'aban? Za a mayar da azumin Ramadana Shawwal? Waye zai gaya wa bayinsa watan azumi? Allah. Allah ne sai ce shaharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida min
فمن شهد منكم الشهر فليصم.
Watan da za a yi wa Allah azumi ya karɓa a matsayin ɗaya daga cikin gimshiƙan musulunci biyar, sunan watan shaharu Ramadan, ji Allah.
Allazi unzila fihi alqur'anu, qur'ani gaba ɗaya a watan Ramadan aka saukar da shi. Malama suka ce ranar 17 ga Ramadan Allah ya saukar da alqur'ani sukutum daga wato Allahul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Ya saukar da shi cikin shekara 22 da kwana 22 da wata 2 da kwana 22, ko kuma kace a cikin shekara 23, daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga munasabobi daban-daban daban-daban. To wannan shar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu, shi alqur'ani hudan linnasi, shiriya ce ga mutane duka, wanda Allah ya wa baiwa ya yadda, wanda ya ƙi yadda shi ya fidda kansa. Wa bayyinatin min alhuda, akwai kuma hujjoji na shiriyar. Wal furqan, alqur'ani ne mai rarrabawa tsakanin tauhidi da shirka daban-daban ne, tsakanin halal da haram daban-daban ne, tsakanin gaskiya da ƙarya daban-daban ne. A ina bayanin rarraba su ya zo? Alƙur'ani wal furqan. Faman shahida, wanda ya tsawon rai ya halarta, ina da rai, minkum daga cikinku ya masu imani, ashara ya halarci watan Ramadana, umarni daga Allah, fal yasumhu, ya azumce Ramadan. Sarki Maka ne ya faɗi wannan? Sarkin musulmi ne ya faɗa wannan? Alhaji Sani ne ya faɗa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa? Annabi Musa ne ya faɗa? Wa ya faɗa? Allah, Allah ne. Kar ɗan adam ya tsoma baki a ciki, zancen Ubangijinmu ne, ba zancen taliki ba ne. Faman shahida minkum shara falyasumhu. To kun ga wannan azumi mai shirin azumcewa, amma mu je mu karatu. Ya za a yi mu gane watan Ramadan ya tsaya? Annabi ya ce sumu li ru'yatihi, ku ɗau azumi dan ganin jinjirin watan. Wa abdiru li ru'yatihi, ku sha ruwa dan ganin jinjirin watan Shawwal. Dan kalanda ko dan gani? Wa ya ce li ru'yatihi? Manzo Allah da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq. To an ce wanda zai ganin sai aljihunsa na cike da kuɗi ya gani? Ah, ba sai mai kuɗi ba, sai wanda yake mahaddaci gangaren ne zai iya gani. Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya taɓa ɗaukan azumi ba shi ya gani ba, gaya mar akai. To kaga kowa balle. Li ru'yatihi, dan ganinsa, ba li kwamfuta ba, ba li kalanda ba, li ru'yatihi, dan ganinsa. Ganin kuma ba sai sarki ba, ganin kuma ba sai mai kuɗi ba, ganin kuma ba sai malami ba, ganin kuma ba sai namiji kawai ba, ganin kuma ba sai mace kai ba, bayin Allah. Amma sharaɗi ya zama mai imani ne. To kar kowa ya tsoma baki a ciki, duka mu bayin Allah ne. Komai kuɗin mutum, musulmi ne mai imani, zai yi azumi ko ba zai ba? Komai ilimin mutum, musulmi ne mai imani, zai yi azumin ko ba zai ba? Komai dangin mutum da 'ya'yansa da matansa, idan an ga watan an ce an gani, zai yi ko ba zai ba? A matsayin ganin dama ko dole? Dole ga wanda tilas ɗin ta hau kansa. Ya za mu yi mu gane? Mu yi karatu. Amin. Allah ya karɓa mana gaba da. Saboda haka jama'a, mu shiri, mu ta lissafi ranar 29, yau 27, 29 da magariba idan kowa sama. In ka gani ka sanar. Mutanen da mai alfarma sarkin musulmi ya ce a sanar da su, duk da ni, duk da su Sheikh Dahiru Bauchi, duk da su Sheikh Karibullahi. A ofishinmu mun asa aikin a halin shugaban ƙungiya Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi. A cikin wanda aka yarda an gani a gaya musu su faɗa, mai alfarma ya faɗa, akwai Sheikh Balalau. To da Allah sai na gani tukuna, sai ɗin Ƙaribin Lahi ya gani, sai ɗin Sultan ya gani. Wanda duk ya gani a cikin wata ya ce Allah ya sa na gani, kai wani ku zo ku zai Allah nuna mana annabi gaga na gani. In aka samu adalai biyu sun gani, duk duniyar musulmi ya kama mu.
Faman shahida minkum shahara falyasumhu. Maluma masana suka ce yathbutu bi kamali Sha'ban. Ramadan ya tabbata idan jiya Sha'ban ya kai 30, washe gari ba sai ka duba saba ba, azumi ne. Don watannin musulunci ba sa kwana 31, ba sa kwana 28, ba sa 29 ko 29, ba sa 28, suna 29 ko 30. In ya cika 30, idan bai cika ba 29. Sumu li ru'yatihi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ɗau azumi don ganin jinjirin watan Ramadan. Wa afdiru li ru'yatihi, ku yi buɗe baki ku sha ruwa, li ru'yatihi, don ganin jinjirin watan Shawwal. Mawaƙan Hausa suna wasa Ramadan, suna wasa watan sallah. Sai wani ya ce watan sallah sha kallo, bai ce watan sallah sha lissafi ba, sai an gani wu. Haka ne ko ba haka ba? A duba, in an gani a faɗa. Idan kun gaya mana, za mu sanar da fadar mai alfarma sarkin musulmi. Mai alfarma sarkin musulmi, duk wayan da ka sa a fadarka su lura da ganin wata, kasi furfurfurfur su tace su ce sun gaji. Harkar addinin Ubangijinmu ne, wasa ne? Addini ne. Ran da watan ya kama, irin mutanen da Allah yake wa gafara, Allah ne kawai ya sa iya yawansu. Allah ya sa da mu a cikin su. Sharrin Iblis da muguntarsa, da Ramadana ya kama, sai Allah ya sa mala'iku su kama shi da shi da yaransa, an musu ɗauri fam. To da haka ranar watan Ramadana da ya kama, zaka ga masallaci ko ina ya cika. Su shaidan ana cin sarƙa, yaran shaidan na cin sarƙa, sun bar musulmi sun sakata, da mazanmu da matanmu da 'ya'yanmu da yara da manya, kowa ya fito na yana bin Allah. Allah ka karɓa mana. Ba mai tsomawa Allah baki a ganin wata. In kun gani a faɗa, mu gaya wa wanda suka yi. Idan muka gaya wa mutum muka san ba da gaske yake ba, ya ki faɗa, to dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, komai sarautar mutum, komai kuɗinsa, idan mota na wucewa a titi a Lagos, a Abuja, ya ce kai shine sarki, faɗa hanya ba, ni dai ba zan faɗa ba. Kai fa? To in ya ce shiga wuta fa? To a kira mu zuwa ga aljanna kawai. Allah ka taimake mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.